Insha Allahu ga wani sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Kuma wannan sirrin a daure a gwada shi, amma a tabbatar in akan wanda ka san duk wanda za ka gwada aikin nan akan shi, to ka tabbatar ka shirya zama da shi. Walau mace ko namiji, in mace ce za ta yi to ta tabbatar ta shirya zama da na wannan namijin. Haka in ma namiji ne to ya tabbatar ya shirya zama da wannan, domin kada a yi a cutar da wanda za a yi ma wannan aikin mallakar. Saboda yana da ƙarfin gaske insha Allahu. Yanda kuma ake yin wannan aikin mallaka shine da farko, in kana so ka mallaki mutum, yaron gida ko uban gida, mace ko namiji ko ma waye, budurwa ko bazawara, duk wanda kake so ka mallake shi, to insha Allahu ga yanda ake wannan aiki za mu yi bayani. Za ka zo ka yi sallah nafila raka'a biyu, a Fatiha da kowace sura. Bayan an idar da wannan sallar to insha Allahu za a zo a zauna a kama wuridin wannan sunan Allahn, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu ƙafa 12,000 ake yi. Wannan shine adadinsa. Duk bayan ka yi ƙafa 1,000 to za ka tsaya ka ambaci sunan wannan wanda kake aiki a kansa ko kuma wacce kake yin aiki a kanta. To insha Allahu, ko kuma in wani kake mawa aikin to za ka ambato sunansa da sunan wanda ya sa ka aikin ko kuma wanda za a wa aikin a kanta ko a kansa. To insha Allahu duk ƙafa 1,000 haka ake yi har a kai wannan adadin ƙafa 12,000 ɗin. To in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala, in dai an yi wannan aikin kamar yadda muka ce, aikin ƙa'idarsa zama ɗaya ake yi. Ba a tashi in aka zauna har sai an kammala wannan aiki. To daga nan kuma in gari ya waye to insha Allahu sai a samu abin da Allah ya hore sai a yi sadaka da shi. To in Allah ya yarda alfarma Annabi da Alƙur'ani za ka sha mamaki wannan akan dukkanin kowaye aka yi mai wannan aiki. In Allah ya yarda hankalinsa da duk tunaninsa zai karkato akan wanda aka ja ma hankalinsa akan wannan aiki in Allah ya yarda. Da neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.